Girman asaran da aka yi dai wanda ya shafi shaguna akalla ya kai ko da kaman 20 haka da kuma injunan yanka katakonsu. Lallai akwai asaran da aka tafka mai yawa tsakanin kayan kasuwansu da kuma injunansu na harkokin sana'ansu, wanda akalla dai wannan tukuna mun tura jami'ai mu abun da akwai abin da muke kira fire investigation, za su ɗauko mana gravity na loss ɗin da aka yi a wajen don san yadda za a quantify. In an kira mu kashe gobara tukuna, irin wannan bincike ba ma yinta sai mun tabbatar da wuta kam ya mutu, wuta ya mutu, sannan sai mu kira wanda suke wurin mu yi hira da su, mu bincike su akan menene musabbabin gobara da sauransu. To za su abin da za su gaya maka daban, abin da kai kuma ilimin ka na a matsayinka na hukumar kashe gobara za ka gane daban. Domin galibi za su gaya maka a ko wuta ne ya dawo da ƙarfi, a waya ya yi spark ya faɗo kan abubuwa da sauransu da sauransu, shi za su baka. To akan wannan kuma za mu ba su shawara irin dangane da abin da suka faɗa. Yanzu kaman yadda suka faɗi, a kaman irin dawa wuta ne da ƙarfi yana yin spark ya watso da wuta a kai, ko da sati 2 bai wuce ba mun ba su shawara muka ce to su nemi abu da ya kira fire sensor bulb, automatic ne, shi da kansa yake fashewa ya kashe wuta ba sai an je ba. Na biyu kuma mun ce su tanadi kaman bohula a cikin kasuwan ta yadda ko da abu ya faru za a iya shan kan abun cikin wuri. Na uku kuma mun ce musu idan za su tashi kamar a shagunan su zuwa wajen sana'o'in jikin injinan su, su tabbatar in za su rufe shagon duk wani abun da ya shafi kayan wuta ko da gulub ne su kashe shi. In ya so fula-fulan da suke kafe a cikin kasuwa wanda suke kawo wutan sola wanda su ba ruwansu da spark, in ya so su haska cikin kasuwan a matsayin security light.